جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Lallai godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyuka. Babu shakka duk wanda Allah ya shiryatar da shi babu wanda ya isa ya ɓatar da shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓadda babu wanda ya isa ya shiryatar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaida lalle annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa da sauran sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa tashin alƙiyama. Bayan haka, ya jama'a musulmi, jama'an wannan gari mai albarka, garin Kudan, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan yammaci namu na Asabar, a wannan yammaci namu na Juma'a daren Asabar, yau muna 1 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina a yau tana da shekara 1443. A ƙidayen Turawa kuwa yau sun ce 4 ne ga watan uku shekara ta 2022. Mun tattaru a wannan matattara mai albarka, ƙofar gidan hakimi na wannan yanki. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarka. Mun sani cewa akwai manya-manyan mutane wanda ba zai taɓa yiwuwa a shigo wannan gari a fita ba face sai an yi musu addu'a ta alkhairi. Kamar yadda muke faɗi, hakimin wannan gari wanda a ƙofar gidansa ne muke wannan wa'azi, to muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ji ƙan magabatansa, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya gama lafiya. Hakanan mai girma sarkin wannan gari, shi ma muna masa addu'a ta alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da digadigan shi akan gaskiya har ya zuwa mutuwa. Allah ya ƙara ma rayuwansa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mishi bayansa. Hakanan malamai na wannan gari, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu muwafaƙa. Allah ya taimake su da gaskiya, ya taimaki gaskiya da rayuwansu da iliminsu da lokacinsu. Hakanan ɗalibai na wannan gari da limamansu da ainihin malamai a tsangayu da malamai da ɗalibai na makarantun allo da ɗalibai na makarantun islamiyya da maza da mata na wannan gari, muna fatan Allah ya musu albarka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara waɗannan matasa ga suna a gabana, ya ƙara musu haske da buɗi. Allah ya sanya musulunci zai yi alfahari da ire-iren waɗannan matasa ga kunan, Allah ya muku albarka. Sannan akwai waɗansu mataye jajartattu a wannan gari wanda aka bani bayani cewa a duk lokacin da ake hada-hadan addinin musulunci to ba sa komawa da baya, da su ake fitowa ana wannan hada-hada na addinin musulunci, musamman abin da ya shafi taimako na dukiya da ƙarfafan gwiwa da kuma ainihin taimaka ma da'awa. Ire-iren waɗannan mata su ma alkhairin Allah ya je gare su, albarkan Allah subhanahu wa ta'ala ya zazzago a gidajensu, ya kuma tsare musu gabansu da bayansu gabaki ɗaya. A taƙaice ya jama'a, ba zan tsawaita bayani ba, la'akari da cewa wato ina cikin ɗan wani hali na juyayi da alhini. Ina shigowa wannan gari ake mana waya cewa akwai wata ƙanuwanmu wanda Allah ya mata rasuwa, wanda ta haihu kafin magariba, amma zuwa isha'in nan kuma Allah ya karɓi rayuwanta. Da haka muna fatan Allah ya gafarta mata, kuma ina roƙon ku sanya ta cikin addu'a, Allah ya karɓe ta a matsayin mai shahada, Allah ya sanya aljanna ne makomanta, Kuma Allah ya ƙara mana haƙuri da dangana akan wannan rashi gabaki ɗaya. To ɗan takaitaccen faɗakarwa da nake so in yi, zan yi tunatarwa akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Wato wannan aya da ayoyin da suka biyo bayanta waɗansu ayoyi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mutane. Idan ka dubi waɗannan ayoyi, to za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana nuni akan cewa mutane fa matafiya ne. Gabaki ɗayanmu nan matafiya ne jama'a. Wani idan ya tashi tafiyansa daga duniya ba zai zame ko ina ba sai gidan aljannan Allah. Allah ka sa muna cikinsu. Wani kuma idan ya tashi tafiya daga duniya ba zai zame ko ina ba sai wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Wani kuma zai shiga aljannan amma da gumin goshi. Wani kuma zai shiga wuta sannan ya fito ya shiga aljanna. Ala ayyi halin dai gabaki ɗayan mu mutane matafiya ne. To tun a duniya ya kamata ka shirya, ka yi tattali wani irin tafiya ya kamata ka yi. Akwai matafiya waɗanda suke yin guzuri tun a duniya, akwai kuma waɗanda suke tafiya babu guzuri. To tun anan sai ka gane wace irin tafiya ya kamace ka kai. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin waɗannan ayoyi, Allah yake cewa ya ayyuhal insanu, ya kai jinsin ɗan adam, ya kai jinsin mutum. Ban sani ba jama'a, ko akwai mutum a wurin nan? Do Allah ina tambayan ku, ko akwai mutum a wurin nan? Ina mutum ɗin yake? A ka ce gade ka, ai baka sani ba, kila wanda ke gefen ka ba mutum bane. Su ma ai ana samun mummunan aljannu suna shigowa suna hada-hadan arziki. Idan ka duba tafsirin Ibn Kathir, a wani abin nan al-Imam Ibn Kathirin ya kawo wata kissa a faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna ɓara'ika qidada. Ya rikoito daga A'amash Suleiman bin Mihran al-Kahili, ya ce yana cikin cin abinci bai aune ba sai ya ga wani hannu yana fitowa yana sanya hannu a cikin kwanan da shi A'amash yake cin abinci, yana son ya ci abincin. Sai wannan babban tabi'i kuma malamin hadisi sai ya wuf ya riƙe wannan hannun, sai ya ce kai wane ne? Sai ya ce ni aljani ne. Ya ce to me ya kawo ka? Ya ce na zo ne ina son in ci wannan abinci naka. Sai ya ce to dama ina da tambaya da nake so in muku aljannu. Shin a cikin aljannu kuna da ƙungiyoyi da rarraba na addini kamar yadda muke da shi a cikin mutane? Sai ya ce eh, muna da shi. Ya ce to wanne ne ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lalacewa? Sai ya ce ƙungiyar da muke Allah wadai da ita, wacce tafi kowace ƙungiya lalacewa a cikinmu, ita ce ƙungiyar Shi'a. Allah ka tsare mu daga Shi'a. Abin da nake nufi a nan, idan aka ce ina mutum, ka ce kai ne, akwai yiwuwa wanda ke gefen ka ba mutum ba ne. To Allah ya sa mu wanye lafiya. To abin da Allah yake faɗi a cikin wannan aya, ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai jinsin mutum, ya kai jinsin ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadahan. Kai ɗin nan ma'aikaci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, matafiyi ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ɗayan aikace-aikace guda biyu. Wato yana iya ɗaukan aiki na alkhairi, yana kuma iya ɗaukan aiki na sharri. Don haka tun anan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mutane gida biyu. Akwai matafiyi wanda zai sadu da Allah da kyawawan ayyuka, akwai kuma matafiyi wanda zai sadu da Allah da miyagun ayyuka da munanan ayyuka. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan mutane. Sai Allah ya ce famulaqihi, amma ka sani fa cewa za ka sadu da Allah, za ka sadu da Allah. Duk irin aikin da ka ɗaukan makanka, ko ka ɗauki mai kyan ko ka ɗauki mare kyan.
Ka sani fa mulaqihi, za ka sadu da Allah ranar tashin alkiyama. Kuma idan ka sadu da Allah, Allah zai tsefe ka, zai fayyace ka, zai ɗora ka akan sikeli, zai ɗora ka akan ma'auni. Hakanan za a ɗauko aikace-aikacenka ga baki ɗaya, za a yi filla-filla da su, abin da ka ƙudurta a cikin zuciyanka, abin da ka aiwatar da gaɓuɓɓanka, abin da ka furta da harshenka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya waɗannan aikace-aikace sai an fayyace su, kuma sai an yi hisabi a kansu. Shi yasa a gaba sai Allah ya ce, fa'amma man utiya kitabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Idan ka je gaban Allah da kyawawan ayyuka, aka bincika ka, aka ga baka zo da naƙasu ba, idan ma akwai naƙasun, gafara da rahaman Allah da falalan Allah ta lulluɓe ka, to irin wannan mutum za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Wato wanda ya sadu da Allah da cikakken imani, imanin da bai raba ƙafa ba, imanin da bai shirka da Allah ba, imanin da bai ƙirƙire-ƙirƙire na bid'o'i ba, imanin da ba a cakuɗa shi da manya-manyan zunubai ba, to wannan imani kenan na gaskiya. Irin imanin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa shine imani, ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce waɗannan waɗanda suka yi imani, sannan aka yi wani aka samu arashi, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, Allah ce ula'ika lahumul amnu, irin waɗannan mutane su suke da natsuwa a rayuwar duniya. Duk yadda yanayi ya kai ga gurɓacewansa, duk yadda tsaro ya ta'azzara, duk yadda fitintunu suka mamaye duniya, duk yadda zubar da jini ya yawa, duk yadda garkuwa da mutane ta yawa a cikin al'umma, idan dai mutum ya yi imani, imani na gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce masa zai samu natsuwa a rayuwar duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ajasta shi da haƙuri da dangana da komawa ga Allah, sannan kuma zai zama mai dogaro akan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan alkhairi ya same shi, kamar yadda malam da ya sauka daga mimbari yanzu ya mana wa'azi, sai ya gode ma Allah, sai ya ƙara mishi imani, ya ƙara kusanta shi zuwa ga Allah. Idan jarabawa ta same shi, sai ya ƙara mishi haƙuri, ya ƙara mishi mai da al'amari ga Allah, ya kuma ƙara mishi maraicewa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ɗauki da tallafi, ganin cewa ya rayu akan aminci, ya mutu akan aminci. To duk wanda ya imani da Allah imani na gaskiya, bai cakuɗa imanin shi da shirka da Allah ba, to irin waɗannan mutane suna da aminci a rayuwar duniya. Sai dai jama'a, abin ban takaici, za ka ga yadda mutane suke shirka da Allah a yau. Kai dai ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mu ne mai bauta, kuma mu haɗa ta da shirka. Sai ka ga mutum yana neman aikin gwamnati, ko yana neman matsayi a sarauta, ko yana neman matsayi a cikin siyasa, sai a ce wai to sai ka miƙe tsaye. Abin da ake nufi da sai ka miƙe tsaye, sai ka samu wani boka da zai riƙa baka sa'a, sai ka samu wanda zai riƙa baka cewa ka yi ko ka bari, sai ka samu wanda zai ce ka je ka yanko mana kan mutane, wani ya ce ka je ka yanko nonon mace, wani ya ce ka je ka ƙwaƙulo idon yaro, wani ya ce ka je ka yanko zakarin wani, da shi ne wai za a haɗa maka asiri saboda ka samu wannan mulki da kake fata. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ya ce mafi yawan mutane ba sa imani da Allah imani na gaskiya har sai sun cakuɗa ta da shirka. To amma fa ka sani ya kai bawa, duk wanda ya ganganci ya shirka da Allah a duniya, ya sadu da Allah yana shirka da Allah, to wannan mutum an riga an gama da babinsa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-naru wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya sadu da Allah yana shirka da Allah, Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomansa ita ce wuta. Allah ce azzalimai ba su da wanda zai taimake su a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To duk da haka kuma Sai kaga mutane suna shirka da Allah saboda neman mulki, waɗansu suna shirka da Allah saboda neman kuɗi, waɗansu suna shirka da Allah saboda neman mace aura. Kai, wani ma za ka ga yana shirka da Allah wai saboda ya kife ya dankwafe matarsa a gida, duk iya irin zaluncin da ya mata ba za ta tafi ba. Mun taɓa samun irin wannan matsalan, aka haƙo wani ƙwai an mamaye shi da kashi, an rubuta faɗin Allah subhanahu wata'ala ma kifi na fihi abada. Wai an sanya shi a ƙofar ɗakin wannan mata an rufe, duk iya irin yadda mijinta ya cutar da ita ba za ta iya gudu ba. Ire-iren waɗannan al'amura jama'a na shirka da Allah kafirci ne, kuma duk wanda ya sadu da Allah yana shirka da Allah ba shi ba rahaman Allah. Abin ban takaici jama'a, mun taɓa jin wai waɗansu ɗalibai wai suna neman su ci jarabawa, maimakon su ɗauki hanya mai ci, su nazari, su muraji'a, su muzakara, su ta nanata karatunsu. A'a, wai sun ƙi yin wannan, wai sun je gurin boka suna neman a ba su sa'a don su ci jarabawa. Boka ya ce musu wai sai sun samo mace kyakkyawa fara jawur da ita, wai da maniyinta ne za a haɗa wai a yi musu magani su ci jarabawa. Ka dubi inda mutane suke shirka da Allah a cikin ƙananan al'amura. To duk wanda ya sadu da Allah baya shirka da Allah, to wannan ya cika rukuni ɗaya daga cikin rukunan da zai sadu da Allah saduwa ta kyau. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda ke kwaɗayin ya sadu da Allah saduwa ta kyau, to falyamal amalan salihan, yayi aiki mai kyau, nagartaccen aiki shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya ganganci ya shirka da Allah komin kankantan wannan shirka. Da haka ya jama'a, a wannan aya Allah na gaya mana cewa waɗanda suka yi imani da Allah ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su suke da aminci a rayuwar duniya. Duk yadda duniya ta kai ga rikicewansu, suna nan cikin aminci, ba tsoro a tare da su, ba fargaba a tare da su. Idan abu ya dame su sai su raɓe wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma masoya Allah ne, Allah na son su, Allah na kishin su, Allah yana sauraron su. Idan suka roƙa Allah zai musu, in suka nemi tsari Allah zai tsare su. In ka ga Allah bai ba su wannan abin da suka roƙa ba, to sai dai domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajansu, ya ƙara musu ƙima da daraja a wurinsa, ya ba su aljannansa maɗaukakiya ranar tashin alƙiyama. Da haka suna da aminci a rayuwar duniya, suna da aminci yayin mutuwa, domin idan sun zo mutuwa, duk wanda ya imani da Allah bai cakuɗa imanin shi da kafirci ba da shirka. Jazakallahu khairan. Idan ya zo mutuwa, mala'ikun rahama su ne za su riƙa sassakowa a kansa, suna lallashin shi, suna ba shi magana, suna nuna mishi kar kai tsoron abin da za ka fuskanta na lahira, kar kuma kai baƙin ciki abin da ka bari na zuri'a a bayanka. Mala'iku za su lamunce musu cewa mu ne majibinta al'amarinku a rayuwar duniya, kuma mu za mu kula da bayanku bayan baku. Da haka nan mummune za su samu wannan aminci, haka nan za su samu aminci a cikin kabari, domin Allah subhanahu wata'ala zai tsayarar da su, zai tsamar da su, zai amintar da su daga firgici na kwanciyar kabari, domin zai ba su iko su mai da jawabi kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Idan an sanya bawa a cikin kabari, mala'iku guda biyu za su zo su zaunar da shi. Manzon Allah sifanta waɗannan mala'iku guda biyu, ya ce ga irin girmansu, ga irin munin halittar da za su zo maka da shi. Za su zaunar da kai a cikin kabari, za su yi maka tambayoyi guda uku. Da haka tun yanzu kai tattalin yadda za ka gano ansoshin waɗannan tambayoyi. Tambayoyi ne masu sauƙi a zahiri, amma a haƙiƙanin gaskiya tambayoyi ne masu tada hankali, tambayoyi ne masu tashin hankali da bala'i ga wanda bai san su ba. Tambayan da za su yi maka: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Waɗannan tambayoyi babu wani a cikin al'umma face sai ya amsa su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa innakum tuftanuna fil quburi, Mithla aw qariban min fitnatil masihid dajjali. Wajibi ne ku nan bayi sai Allah ya fitine ku a cikin kabari, kwatankwacin irin yadda ake fitina a zamanin dujal idan Allah kai mutane ƙarshen zamani. Domin za a gamu da fitina ta dujal, fitina ta imani. Mutum ya wayi gari yana mummuni, kafin yammaci ya zama kafiri. Mutum ya yammata yana mummuni, kafin a wayi gari ya zama kafiri. Irin wannan ita ce fitina mafi sharri, fitina mafi girma kenan. To za a fitine mu a cikin kaburburanmu, za a tambaye mu. Manzon Allah ya ce yu'ta ahadukum, za a zo ma ɗaya daga cikinku, fa yuqalu lahu ma ilmuka bi hadha ar-rajuli. Za a nuno mishi hoton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za a tambaye shi me za ka ce akan wancan mutumin. Manzon Allah ce fa ammal mu'min, idan mutum mummuni ne ya yi imani bai cakuɗa imanin shi da shirka ba, fa yaqulu huwa rasulullahi, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Sai ka ji bawa yana cewa ai wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine manzon Allah. Ja'ana bil bayyinati wal huda, ya zo mana da shiriya, ya zo mana da gaskiya. Fa amanna, sai muka yi imani, wa ajabna, muka amsa kiran manzon Allah, muka yi watsi da al'ada, muka yi watsi da ƙabilanci, muka yi watsi da 'yan ƙasanci, ga baki ɗaya muka amsa kira, muka tattaru a gaban Sayyidina Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu yi ba sai abin da ya ce mu yi, ba za mu bari ba sai abin da ya ce mu bari, ba za mu ƙudurta ba sai abin da ya ce mu ƙudurta, ba za mu ɗauki wata aba ibada ba sai abin da annabi ya ce ibada ce, ba za mu ɗauki wani abu bid'a ba sai abin da manzon Allah ce bid'a ce, ba za mu ɗauki wani abu kusanci da Allah ba sai abin da manzon Allah ce kusanci ga Allah ne, ba za mu ɗauki wani abu na nisa mutum daga wuta ba sai abin da manzon Allah ya ce mana abu kaza yana nisan tabawa daga wuta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dhar, ya ce kafin manzon Allah ya bar duniya babu wani abin da ke kusantarwa zuwa ga Allah face sai da ya gaya mana, babu wani abin da ke nisantar da bawa zuwa ga aljanna face sai da manzon Allah ya gaya mana. A wata riwaya yake cewa har tsuntsu da ke tashi da fuka-fukai guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ba mu ilimi a kansa. To don haka wa'ajabna, muka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, wattaba'ana, sannan muka yi ma manzon Allah biyayya. Duk abin da manzon Allah ya faɗi mun gasgata, duk abin da annabi ya ce a yi mun yadda za mu yi, yana kusantarwa zuwa ga Allah. Duk abin da annabi ya hana mun yadda za mu bari, domin yana nisa bawa daga rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum idan Allah ya taimake shi ya yi imani nagartacce, bai cakuɗa imanin shi da shirka ba, to a cikin kabari yana da aminci, domin zai samu sukunin ba da jawabi. Hakanan mutum zai samu sukuni, zai samu aminci a farfajiyar tashin alkiyama, a ranar da Allah ya sifanta ta yawmul faza'il akbar, ranar tashin hankali da bala'i mafi girma. Kai, ranar tashin alkiyama fasa'atu adha wa amarru, ranar tashin alkiyama ita ce mafi ɗaci, ita ce mafi musiba da tashin hankali. To duk wanda ya je ma Allah da kyakkyawan imani, bai cakuɗa imanin shi da shirka ba, to zai samu aminci, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai kiranye su ya shigar da su gidan aljannansa. To da ni da ku ga baki ɗaya ina mana kyakkyawan addu'a, Allah ka sanya mu cikin mummune na gaskiya, Allah ka tsarkake mana imaninmu, Allah ka tsaftace mana imaninmu. Ya Allah, kada ka jarabce mu da shirka a rayuwar duniya. Duk yadda jarabawa ta zo mana a rayuwar duniya, Allah ka azurta mu da haƙuri. Wannan jarabawar rashin lafiya ne, ko talauci ne, ko matsaloli ne na yau da kullum, ko sa'idawa ne suka sa maka ido, ko 'yan tsurku ne suka yi maka tsurku, ko masu hassada ne suka yi maka hassada. Kai, duk yadda jarabawa ta kai ga girmanta, ya Allah, kada ka jarabce mu da faɗawa zuwa ga shirka. Ya Allah, kada ka jarabce mu da faɗawa zuwa ga bid'a. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, mu rayu a kanta, mu mutu a kanta, gobe kiyama ka tada mu fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Da ɗan waɗannan takaitattun kalmomi zan takaita.
Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Na'am, akram.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.